A wani taron koli da aka yi kwanan nan a birnin London, wani rahoto na cibiyar haɓaka ƙasashen ƙetare ya bayyana cewa ribar da kamfanonin da suke kasuwanci a Afirka ke samu ta fi wadda ake samu a wasu sassan duniya. Wasu shugabannin 'yan kasuwa 'yan Afirka sun yi hira da Muryar Amurka akan fatan su game da yin kasuwanci da Birtaniya tunda yanzu ta balle daga Tarayyar Turai. Ga fassarar rahoton Henry Ridgwell.
Birtaniya tana neman sababbin abokan hulɗa, kuma idan tana kan Afirka. Ganin Afirka tana ɗauke da mutane wajen biliyan 1 da miliyan 200, kuma takwas daga cikin ƙasashe 15 mafiya saurin bunƙasar tattalin arziki, tana samar da damar saka jari mafi kawo riba fiye da sauran wurare a duniya, bisa ga wani rahoton cibiyar bunƙasa ci gaban ƙasashe masu tasowa ta Overseas Development Institute.
Cikin shekaru 20 da suka gabata ya kai kimanin kashi 16, kuma wannan ya fi matuƙar fin yadda yake a wasu ƙasashen. Ko da kuwa ka gwada da ribar da ake samu a Latin Amurka ko kuma wasu ƙasashe masu tasowa, wannan batu na riba mai yawa a Afirka zai kwaɗaita ma Birtaniya saka jari a nahiyar.
Birtaniya na ƙoƙarin cimma wasu ne. Alƙaluma daga cibiyar cinikayya ta ƙasa da ƙasa na nuna cewa kayayyakin da ƙasashen Faransa da Jamus suke kaiwa Afirka sun ribanya waɗanda Burtaniya ke kaiwa. A wani babban taro da aka yi a London a farkon wannan wata, manyan 'yan kasuwan Afirka sun ce dole ne Burtaniya ta yunƙuro bayan ficewa daga Tarayyar Turai.
Idan Birtaniya ta yi zamanta kawai, za a yi ban da ita, za a bar ta a tasha.
Kamata ya kamfanonin Birtaniya su zo su yi aiki da tsarin kasuwancin Afirka.
Kamfanonin Birtaniya na ganin suna kan gaba wajen amfani da fasahar zamani. Cibiyar binciken sararin sama na Birtaniya na taimaka ma kamfanonin da ke hulɗa da manoman Afirka kamar irin su The Price, mai bayar da bayanai game da yiwuwar bullar fari da ƙwarin da ke lalata amfanin gona.
Wato kamfanin na ɗaukar miliyoyin bayanai ta wajen amfani da tauraron ɗan Adam, sannan ya tura ma manoma gargaɗi ta wayar salula game da lokacin da za su fuskanci matsalar fari da ƙwari masu lalata amfanin gona nan gaba.
'Yan kasuwan Afirka na neman yadda za a saka jari a fasahohin da aka kirkiro a nahiyar Afirka. Mobile Health wata manhajar wayan salula ce da ke samar da bayanai game da kiwon lafiya a faɗin Afirka.
Kashi 90 na likitocinmu 'yan ƙasashen yammacin duniya ne, 10 kuma daga cikin sauran ƙasashen Afirka. Ta bidiyo sukan ga marasa lafiya, su rubuta musu magunguna, su kuma bincike lafiyarsu duk ta bidiyon. Nan ƙoƙari muke mu haɗu da mutane da za su iya taimaka mana wajen bunƙasa wannan harka tamu ta kai matakin ƙasa da ƙasa.
Ƙasashen Afirka na buƙata a ƙara ba da himma muddin suna son su janyo masu saka jari, a cewar sakataren janar na babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan cinikayya da ci gaba.
Muna buƙatar inganta wannan gudunmuwar da mutane ke bayarwa a matsayin wata gudunmuwa ga tattalin arzikin duniya. Ya kamata mu samar da yanayin da zai sa Afirka ta zama masana'antar duniya ta gaba. Kana iya cewa, shin Burtaniya na iya taimakawa? Kamar dai kowace daga cikin ƙawayen Afirka, ta kuma samar da wasu daga cikin hanyoyin.
Birtaniya ta ce za ta iya, to amma da yawan masu nazari akan al'amura na gargaɗin cewa tattaunawa kan yadda dangantakarta da Turai za ta kasance nan gaba za ta rinjayi tattaunawa akan batun cinikayya na tsawon watanni da shekaru masu zuwa.